Wal mukhafatu al-israr, abin da ake nufi da mukhafa shine wato sirrantawa. Qila ma'anahu, aka ce abin da ake nufi da wannan aya shine la tukhafit mukhafatatan la yasma'uha al-musalli khalfahu, kar ya ɓoye karatunsa ɓoye wanda ko da wanda yake bin sa sallah ko yake tare da shi ba zai ji me yake karantawa ba. Wal khufutu khaffu sawt, ya ce khufut aw al khafut shine ɓoye sauti. Qala Mujahid, Mujahid ya ce fi qawlihi ta'ala wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha, dangane da wannan aya ya ce inna ma zalika fi du'a. Ayan tana magana ne akan addu'a, duk da cewa shi mu'allifin ya kawo ta a munasabar karatun sallah, amma shi Mujahid ya kalli farkon ayan ne ko farkon munasabar magana, qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman. Saboda sai ce ai magana ake yi akan addu'a ce. To ai Allah ta'ala ya ce bi salatika, ya ce as-salatu ai shine addu'a, ma'anahu addu'a. أخبرنا أبو محمد الجوزجاني قال أخبرنا أبو القاسم الخزاعي قال أخبرنا الهيثم بن كليب قال حدثنا أبو عيسى وحول السند وأخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن معاوية بن صالح عن عبد الله بن أبي قيس قال سألت عائشة رضي الله عنها كيف كانت قراءة النبي صلى الله عليه وسلم بالليل. Jinatan baina na Aisha, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin karatu a sallarsa ta dare? In zai yana sallar dare, yaya karatun sallarsa yake? Akana yusirru bil qira'ati am yajhar? Yana bayyana karatu ne ko yana boyewa? A sirrance yake ko a bayyane? Faqalat kullu dhalika qad kana yaf'alu sallallahu alaihi wasallam. Tace kowanne yana yi. Rubbama asarra bil qira'a, wani lokacin ya sirranta karatu, wa rubbama jahara, wani lokacin kuma yayi shi a bayyane. Fa qultu, sai nace alhamdulillahi alladhi ja'ala fil amri sa'a. Ce na gode wa Allah, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya sanya yalwa a cikin wannan al'amari. Ko yaushe yalwatawa a cikin al'amari yana da amfani, yana da fa'ida. Matsantawa da kuntatawa da tattara cewa babu wani abu daidai, babu wani abu da shine za a iya yi ko abin da yake za a faɗa sai abu kaza kaɗai, da wannan bai tafi a cikin ɗabi'an addinin musulunci. Addinin musulunci abubuwansa ana yalwatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma umarnin da yake ne ya ce yassiru wala tu'assiru. To kullum ka daɗe ka tsaya ka kafe kan cewa sai dai ayi abu kaza, ya saba wa manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko abin da yake na musulunci. Kuma yana da wahala ka gani wani abu a cikin musulunci a ce in ba kaza ɗin nan ba shikenan, babu. Saboda ko abu ne da a ce in ba kaza ba, ai akwai wanda ba zai iya yin kaza din ba, shi bai da rabo a cikin wannan. A'a, yana da rabo, sai a ce to in ba zai iya ba, faman lam yajid, faman lam yastati', wanda bai sami wannan abin ba, wanda ba zai iya yin wannan abin ba, sai a ce masa to kai kuma ga wata kofan, ga wani. So kenan al'amarin addinin musulunci yana da yalwa. A komai da ake kawo a cikin addinin musulunci akwai yalwa. Shi sa za mu ga ko alqur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadha alquran unzila ala sab'ati ahruf. Wannan qur'ani din an saukar da shi da harafai guda bakwai daban-daban mabambanta. Me yasa? Saboda sauƙaƙa wa mutane. Dan da ɗaya aka saukar da shi, in baka karanta da wannan ɗayan ba, baka daidai ba. Amma shi sa wannan ya karanta da wannan, wani ma ya ji shi ya ce yayi kuskure. Aka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai karanta mu ji. Sai ya karanta ya ce haka za unzila, haka aka saukar da shi. To kai ma karanta naka mu ji. Shi ma ya karanta ya ce haka za unzila. To kai ma yanda ka karanta din haka aka saukar da shi. To kaga wato kafi kai ta cewa sai kaza, sai kaza, sai kaza, wannan ba ɗabi'a ne na addinin musulunci. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب. وروي عن أبي هريرة قال كان قراءة النبي صلى الله عليه وسلم بالليل يرفع طورا ويخفض طورا. Karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sallah da daddare Wani lokacin ya ɗaga muryansa, wani lokacin kuma ya sassauta, ya yi ƙasa-ƙasa da muryansa. Wani lokacin ya danganta da yanayin ko nishaɗin mutum, ko inda yake, ko yanayin waɗanda suke tare da shi. Don bai dace kana kwance da mutane su ko dai lokacin tashin su su yi sallah bai ba, ko kuma ba su sami ƙarfin su tashi su yi sallah ɗin ba, ka zo kai ka shiga cikin su kana sallah ka ɗaga muryanka. Kaga su ba su tashi sun sallah ba, kuma su baka ba su sun yi bacci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yana itikafi a cikin masallaci, sai ya ji wasu suna ta ɗaga muryarsu ana karatu, wannan yana yi, wannan yana yi. Sai ya buɗe labulansa ya ce, me isa kuke ɗaga murya? Yanzu wasu suna son su yi bacci kun hana su, wasu suna son karatun su yi da tadabburi akan ayoyin da suke karantawa, kai sautin ka ya hana nasu. Saboda ka kaga in ko karatun Alkur'ani za ka yi, sai ka yi mura'at na haƙƙin wanda kuke tare da su. Kada ko mutane ne ma suna hiransu, lokacin hiransu ne da suke so su huta, kai ka zo ka ɗauko ƙur'ani ka buɗa ka kama karantawa. Kada su sai sun yi shiru, ba zai suna hira kuma ana karatu. To ka shiga haƙƙin su ai. Waye ce maka kai dole sai ka zo ka zauna a wajen su kai karatun Alƙur'ani? Tunda ba kai ka zo ka fara yin karatun Alƙur'anin a wajen. Sabi halatta mutane suna hiransu suna hutawa, kai ka zo ka ɗauko Alƙur'ani ka zo ka kama karanta musu. Ko dai su shiru ko kuma su ci gaba da surutun su, ya zama da su sun yi laifi. Musulmi an turo shi ne cikin ‘yan uwansa musulmi ya sa su su daidai, ba ya ɗora musu nauyi ba. أخبرنا أبو محمد الجوزجاني قال أخبرنا أبو القاسم الخزاعي قال أخبرنا الهيثم بن كليب قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الزناد عن عمرو بن عمرو عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كانت قراءة رسول الله صلى الله عليه وسلم، wato karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sallah ya kasance rubbama yusmi'uhu aw yasma'uhu man fil hujrati wa huwa fil bait, waɗanda suke ɗakunan su ma a cikin gidansa sukan iya ji wani lokacin. Shi sai ce rubbama, ba koyaushe haka yake ba, amma wani lokacin yana yin karatun da waɗanda suke cikin ɗakunan su ma suna ji. Wani daga cikin malamai da ya zo yana fassara hadisi yana bayani, sai ce abin da ake nufi a nan ba yana yin karatun da waɗanda suke wasu ɗakunan suna ji ba, a'a, kamar yadda yanzu muka fassara ko kuma zahirin hadisin da an karanta shi ake fahimtar haka, cewa rubbama yasma'uhu man fil hujrati wa huwa fil bayt. Duk da an ce rubbama wani lokacin ne, ya ce a ai in an yi haka to an fita daga cikin tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam din ya koyar. Domin ya ji wani yana irin wannan karatun sai ya ce a ba ubangijinka kake so ka jiyarwa ba, da yin ubangijinka ne kake so, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Sai ce to abin da ake nufi da hadisin cewa yasma'uhu man fil hujra, wanda yake cikin ɗakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sallah, ce to wa huwa fil bait, cewa yanayin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah kenan, a lokacin da yake sallarsa a gida. Lokacin da yake sallarsa a gida yana yin karatu wanda yake cikin ɗakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki yana jin karatun da yake karanta. أخبرنا أبو محمد الجوزجاني قال أخبرنا أبو القاسم الخزاعي قال أخبرنا الهيثم بن كليب قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا مسعر عن أبي العلاء العبدي عن يحيى بن جعد عن أم هاني. An karbo daga Ummi Hani radiyallahu anha. Ummu Hani binti Abi Talib. A cikin masu riwaya Ummu Hani guda biyu ne, ko dai wannan Ummu Hani ko kuma Ummu Hani al-Ansariya. Ita wannan malaman rijal tarajum da yawa suka ce ba su san asalin sunanta ba, saboda akwai mutumin da yake shuhura da alkunya sai zama sunansa ma ba iya sanin asalin sunan nasa. Amma ita wannan Ummu Hani ita ‘yar Abu Talib ce, shakikiyan Aliyu bin Abi Talib ce, shakikiyan Ja'far, shakikiyan Talib ɗin da ake cewa Abu Talib. Kuma ta musulunta lokacin da aka yi Fathu Makka, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Makka, a wannan lokacin ta musulunta. Ita banda mijinta Hubaira, shi Hubaira ya gudu ya koma Najran bai musulunta ba.
To Ummu Hani take cewa qalat kuntu asma'u qira'atan nabi sallallahu alaihi wasallama bil-layl, na kasance nakan ji karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da daddare, wa ana ala arishi, wa ana ala arshi, a lokacin ina kan karagata. Larabawa sukan yi wato wani karaga haka nan wanda da rana suna iya su zauna karkashi ta ba su inuwa. Wani abu ne da ake sa tarakun itatuwa irin na gora, shine abin da ake ce masa idana ko idanin jam'in su. To sai su kakkafa su, sai su sa kuma kaman wato ainihin kaba ko kuma zana. Kaga da wannan zana din tana rage zafin rana. In kana ƙarƙashin ta ko ana rana sai ka ji ita kuma tana riƙe ranan, baka jin zafin rana. Da daddare kuma sai su hau kai su kwanta, sai su sami iska kuma da take kadawa da daddare ba rana, sai su sami iskar da take kadawa a gari. To tace tana kan wannan arsh din nata, to sai take jin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal arshu as-saqfu, arshin da ake magana nan shine wato rufin wannan gurin da suke zama. Shi sa aka ce Abdullahi dan Umar yana daina talbiya in ya taho daga Madina, idan ya ga urush Makka, in ya hango waɗannan ɗakukunan, irin wannan ɗakunan rumfunan na Makka, shikenan yana ganin kamar ya shiga cikin Makka ne, sai ya daina yin talbiya. Wa qad qila lin nabi sallallahu alaihi wa sallama ala nabni laka arishan, an ce da annabi sallallahu alaihi wasallama ba za mu yi maka karaga irin ta sarakuna da muke zuwa muna ganin irin yadda sarakuna suke zuwa, kai ba za mu yi maka ba. Sai ce inna ma ana abdun, ni ai bawa ne, abdun nabiyyun rasul sallallahu alaihi wasallam. Fal muradu minhu ma yustazallu bihi, abin da ake nufi da wannan arsh din shine dan rumfar da ake wato shan inuwa. Wa summiyat buyutu Makka urushan, an cewa gidajen Makka urush li'annaha idanun tunsabu wa tuzallal, domin gidaje ne da ake kakkafa su akan da wannan turaku din, sai kuma a sa musu zana ko wani abin nan iskhir, sai zama inuwa da rana kuma wajen kwanciya da daddare. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا يحيى بن إسحاق قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن عبد الله بن رباح الأنصاري عن أبي قتادة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي بكر مررت بك وأنت تقرأ. Tana zo wucewa ta gidanka na ji kana karatu. Wa anta takhfidu min sautik, amma kana ƙasa ƙasa da sautinka. Faqala inni asma'tu man najaitu, ya rasulullah, ina ni ai buƙata ta wanda nake ganawa da shi ya ji, don da ba buƙatar sai na daga murya wasu waɗanda suke nesa sun ji. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce irfa qalilan, kada ka dan daga sautin kaɗan, saboda shi kansa gidan ya ringa jin karatun ai amfani ne ko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taj'alu buyutakum qubura, kar ku mai da gidajen ku ya zama kaburbura, kawai kwanciya ne. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai suratul baqara tatrudu ash-shaytan min al-bayt ko suratul baqara karanta ta yana koran shaydan daga gida. Idan karatu alqur'ani shaydanu ba za su so shi ba. So mutum yana yi din yana jiyar da ubangijinsa kuma yana jiyar da gidan, shaidanu da su ba sa son jin alkur'ani ba za su zauna a wannan gidan. Saboda ka sai annabi sallama yayi masa nuni akan cewa eh haka ne, dan da bai Musa masa ba ko bai ce baka yi daidai ba, da ya ce masa inna ma asma'tu man najait, ina jiyar da wanda nake munajati da shi ne. Sai ce eh duk da haka dan irfa qalilan, ka dan daga muryanka kadan. Wa qala li Umar, wani lokaci kuma sai ya ce da Umar, wasu malaman su ce lokuta ne daban-daban, wasu ka ce a'a ranan ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dama yana da ɗabi'an kekkewayawa da daddare. Na farko saboda nauyin mutanensa a wuyansa yake, saboda haka shine shugaban su, shine kuma jami'in tsaron su. Yasa da aka ji wata ƙara a Madina ko da aka fito duk mutane suka fito suna ce tuta ina za a biya, za a yi ne, wa zai fara shigewa gaba? Ana ta wannan sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya ce musu ku tafi kawai, kowa ku tafi, na je na ga abin da ya faru, ba ko kowa ya kwantar da hankalinsa. To annabi sallallahu alaihi wasallam ba zuwa yake kwanta ita bacci ba tare da cewa an dora masa nauyin al'umma.
Ya shiryar da su kuma ya ba su tsaro. Saboda haka yana kekewayawa da daddare, na ɗaya ya tsaron su, na biyu kuma ko zai ga wani abu wanda zai nusar da su, ko ya ji wani yana karatu ya ɗaga muryansa ya ce ɗan rage, ko ya ji wani yana karatu ya yi ƙasa ƙasa da muryansa ya ce kai kuma ɗan ƙara. To sai aka ce abin da ya bi ta wajen gidan Umar kuma, wa qala li Umar marartu bika wa anta taqra'u, kai ma din na wuce ta gidanka tana karatu, wa anta tarfa'u sautaka, wato amma ka daga muryanka, naji ka daga muryanka. Qala inni uqizul wasnana, ya ce ai saboda mutanen gidan su tashi su ma mutane su ji ni ina gani ni na Umar, ni ne mai gida, amma na tashi ina ta sallah ina karatu, to wannan zai ƙara wasu ƙarfin gwiwa su ma su tashi su karatu, su tashi su sallah. Wa atrudu shaytana, kuma ina kore shaydan daga gidan, kar ya zama shaydan baya kusanto inda wannan gidan yake, sai zaba ina karanta alqur'ani din ina daga murya. Qala ikhfid qalilan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to daidai ne duk mana abin da ya faɗa ɗin nan, ya yuqizul wasnan, sannan kuma yutridu shaytan, daidai ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka dan rage. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fita wannan kewaye din wani lokacin hanna na Aisha ta raka shi, domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana kewayawa ya ji karatun Abu Musa al-Ash'ari, shi da Nana Aisha ne, kuma da daddare ne, tsakar dare ma, sai ya ji karatun abin nan, ice sai da muka dan tsaya ni da Nana Aisha muka saurari karatun nan. Ice laqad utita mizmaran min mazamir ali Daud, hakika an baka siriki irin sirikin da aka bawa Ali Daud. Ya zo a cikin athar cewa Annabi Daud in yana karatu ko magana yake yi, sai a ga tsuntsaye in suna zaune suna karkada kansu hakan, jin alaman daɗin maganan da yake. Shi sa malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad utita mizmaran min mazamir ali Daud, bai cewa Abu Musa al-Ash'ari laqad utita mizmaran min mazamir Daud ba, ya ce saboda ba gami sautin wannan sirikin na Abu Musa al-Ash'ari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya tsaya ya saurare shi, shi da Nana Aisha, to ba za a kwatanta shi da na Annabi Dawud ba. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min mazamiri ali Dawud, su ali Dawud sun dosani wannan sirikin daga Annabi Dawud, to su ne nasu za a iya kwatanta shi da na Abu Musa al-Ash'ari. قال أبو عيسى حديث أبي قتادة حديث غريب، وإنما أسنده يحيى بن إسحاق عن حماد بن سلمة، وأكثر الناس إنما رووا هذا الحديث عن ثابت. Yawancin waɗanda suka rawaito wannan hadisin sun rawaito shi daga Thabit. An Abdullah bin Rabah, daga Abdullah bin Rabah mursal, annabi ambaci sahabin da ya rawaito hadisin ba, sai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babu tahridi ala qiyamil layl, babin da yake magana akan kwadaitarwa da jan hankali ga musulmi su dage da yin qiyamul layl. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak, da daddare kuma kayi tahajjudi, ka tashi kai sallah, nafilatan lak, kai ƙari ne aka yi maka akan sauran al'ummarka. Sauran al'ummarka an ba su salloli guda nawa? Biyar wajibi a kansu. Sai Allah ya ce wa minal layli, kai kuma da daddare fatahajjad bihi, kai tahajjudi, nafilatan lak, ƙari akan wancan wajibin da aka yi maka. Haka wasu suka fassara. Wasu suka ce kuma fatahajjad bi nafilatan lak, ƙari ne zaka yi na nafila wacce take ba wajibi ba. Wat tahajjud huwa as-sahar, tahajjudi shine yin sallan wato ainihin dare lokacin da ake bacci. Wa daf'un nawmi an nafsi, mutun ya ingije bacci daga kansa ya tsaya yayi sallah. Wal hujudu an nawm, hujud ma ana cewa bacci a ce masa hujud. Akhbarana Abu al-Hasan ash-Shirazi qala akhbarana Zahir bin Ahmad qala akhbarana Abu Ishaq al-Hashimi qala akhbarana Abu Mus'ab an Malik an Abi Zinad an al-A'raj عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, من زال صلى الله عليه وسلم ياتي يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم, شيطان yana zuwa yayi wasu kulli Wato a ƙeyar ɗayan ku in ya kwanta bacci, idza huwa nama, idan ya je kwanta bacci, thalathu uqadin, kulli uku yake yi idan mutum ya kwanta bacci. Qafiya shine ƙeya mutum bayan kansa. Shi yasa ake cewa da kaga ƙarshen baiti ya ce masa qafiya. Akhiru sakinin fil baiti ila aqrabi sakinin yalihi ma'a mutaharrikin qablahu, hiya al-qafiya fi ash-shi'r. Ko to qafiya fil insani kuma sai zama ƙeyan kansa, to sai zo bayan kansa sai yi wannan kullun guda uku. Malamai suna da magana guda biyu dangane da wannan. Wasu suna ɗaukan magana a zahiri cewa haka ne abin yake, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka shedan din yake. Irin abin da masu sihiri suke yi kenan, su zo su yi wani kulle-kulle wanda zai canja ɗabi'ar mutum. Ga yanda mutum yake mai haƙuri, mai kwantar da kai, sai a ga kuma rana ɗaya ɗabi'ansa ta koma mai faɗa, mai kaza kaza kaza. Ko ga mutum yana son wani abu, yana ƙaunansa, kawai sai masu sihiri sai su je su yi kulle-kulle, sai ya wayi gari yana ƙin wannan abin, baya son sa. Ko abin da baya so, baya ƙauna, ya wayi gari kuma yana son sa, yana ƙaunansa. Saboda haka sai aka ce irin wannan kullin dama su bokaye da masu tsafi suna koyan sa ne daga wajen shaidan, shi yake koya musu. To kaga shi in ya tashi shine dama aikinsa, sai ya zo ya yi wa mutum irin wannan kulli din. Yadribu makana kullu uqda, sai zama ya in ya saka, in ya kulla din, sai bigi kowane guri da ya saka kulli din a ƙeyar mutum, kamar wato wani tabbatar da shi ne mutum ya yi abu ya aje ya bigi abin hakan. To shi ma haka shi ɗin yake, in yi wannan kulli guda uku, in an mun ɗauki maganan a zahiri, sai zama ya bigi gurin guda uku. Ko kuma ya zama wato majaz ne, ana nufin cewa yana zuwa yi wani abu, ya sa wa mutum wani abu a cikin ƙwaƙwalwansa ko a cikin kansa, da yanda zai zama wannan abin ya hana shi tashi ya yi sallah da daddare. Alai sai ce masa, in ya buga ce, alaika lailun tawilun farqut, ai dare yana da tsawon gaske, kai kwanciyarka ka huta. Fa asbaha, fa in istayqadha, idan mutum ya farka bayan yayi masa wannan wato abin nan kulli din, fa zakara Allah, ya ambaci Allah madaukakin sarki, ana ya tashi yayi addu'an tashi daga bacci, ya karanta waccan ayan ma da mutum in ya tashi daga bacci yake karanta, inna fi khalqis samawati, zuwa ƙarshen suran. To in mutum ya ambaci Allah, in hallat uqda, a cikin wannan kullun da yayi a kansa ya buga, sai guda ɗaya ya warware. Fa in tawadda'a, idan yayi alola kuma, in hallat uqda, sai guda ɗaya ma ta sake warwarewa. Fa in salla, idan kuma yayi sallah, in hallat uqda, sai kuma wato ainihin ɗaya kullum ma da yayi sai ya warware. Fa asbaha nashitan tayyiban nafs, sai mutum ya wayi gari yana cikin nishadi, ransa cikin daɗi da walwala. Wa illa, idan ko ba haka ba, mutum ya tashi bai ambaci Allah ba, to asbaha khabithan nafs, sai ya wayi gari yana mai rashin jin daɗi a ransa, kaslan kuma wato aikin cikin kasala. Wani ba zai iya gane, wanda bai san daɗin ɗibin nafsi ɗin ba, ba zai gane wannan ba. Shi sa wanda baya cikin wannan, in an faɗi wannan ba zai gane me ake nufi ba, saboda shi bai san ɗibin nafsin ba. Amma wanda yake ciki, wanda yake tashi da daddare yayi azkar na tashi daga bacci, ya je alola, yayi sallar dare, lokaci ya zo ita bi je sallar asuba, shi da kansa ya san ran da irin wannan abin ya kubuce masa, koda da kuskure ne, yanda yake wayan gari ya ji a ransa. Ya ji ransa ba mai daɗi ba, ransa ba walwala, kuma wanda ya san shi sosai yana iya ganewa.